Masu sauraron mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin namu na saurare cikin nishaɗi. Muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna. Mun tsaya a inda Nahilatu ta yi ƙoƙarin cutar da Hauwa'u. Ku biyo mu don jin yadda za ta kaya a wannan episode ɗin, sakamakon Nahilatu ta koma mummunan halitta. Son ganin bata son doguwar magana ya sa shi miƙewa ya fice daga ɗakin, ya sake nufar asibitin. Gaba ɗaya yau a firgice yake da yanayin jikin. Haka dai ya je ya ishe Hajiya Babba zaune a kan kujera, ya isa gabanta ya rusuna ya ce, "Ya mai jikin, Hajiya?" Ɗagowa ta yi ta ce, "To sai dai godiyar Allah. Ni wannan lamarin ya fara firgita ni. Bayan fitarka fatar ta ce ta rinƙa tsagewa tana fitar da wata muganya ruwa mai ɗoyi, shi yasa duka muka fito." Dafe kansa ya yi da ƙyar, sannan ya miƙe ya nufi ɗakin ya buɗe, gabansa na faɗuwa. Mamaki ne ya sashe shi ƙamewa yana kallon ikon Allah. Mara lafiya ya gani zaune a kan gadon tana dudduba jikinta, tana ganin sa ta miƙe da sauri ta kansa tana cewa, "Alhaji, kaga kamar an canza ni, waccan fatar duk ta salike ta ɓace, tawa ta asali ta dawo." Ajiyar zuciya yayi ya kama hannunta suka zauna, ya zuba mata idanu, sai kuma ya girgiza kai ya miƙe. Ita ma ta miƙe da sauri ta ce, "Kada ka zarge ni Alhaji, ban taɓa nufin cutar da kai ba ko wani makusancinka ba. Wallahi na je China ne na samo wannan maganin. Ni ce min aka yi maganin yana taimakawa wajen ɗaukar ciki, to ni kuma na ga mun yi mun yi har mun gaji, shi yasa na yi nufin na bawa Hauwa. Tunda ita sabuwa ce kuma ƙuruciya ce, wala Allah mu dace. To da na yi kamar na sanar da kai sai na ji tsoron ka ce a'a, kai ka haƙura kamar yadda ka saba. Ita kuma na san idan na bata ba za ta yi amfani da shi ba, shi yasa na yi wannan dabara. Ashe mugayen nan ba maganin haihuwa suka bani ba, maganin cutuwa ne. Ni kam na gode Allah da wannan masifa ba 'yar mutane ta samu ba, ta tsaya iyakar kaina." Tana maganar tana sharar hawayen kissa, shi kuma hakan ya sanya shi jin daɗi, ya kamo hannunta ya kissing nata ya ce, "Lamarin Hauwa wani irin jirkitaccen yanayi ne mai wuyar sha'ani. Ba ita kaɗai ba ce, saboda haka ku yi bakin ƙoƙarin ku kada ku rinƙa shiga lamarinta. Kin ga dai abin da ya faru yau." Kwantar da kanta ta yi a jikinsa tana share hawayen munafurci ta ce, "Ai na gani yau ba za a kuma ba." Kissing ɗin ta yi ya ce, "Za mu iya tafiya gida." Ɗaga mishi kai ta yi, ya yi gaba ya ce, "Okay, sai ki fito, Hajiya na waje." Yana maganar yana fita ya ishe Hajiya Babba a tsaye, ta tare shi da cewa, "Ya dai?" Murmushi yayi ya ce, "Wallahi Hajiya, sharrin jinni ne, kin ga ta warke tsaf har ma ta miƙe, yanzu ma fitowa za ta yi mu tafi." Fitowar Hajiya Na'ilatu ya sa Hajiya Babba sakin ajiyar zuciya, tare da hamdala suka ɗunguma suka nufi mota. Hajiya Babba na ta zuba mata sannu, ita dai da ta fahimci Hajiya bata san komai ba ta ja bakinta ta yi shiru, a ranta tana raya ai duk girman gona akwai kunyar ƙarshe. Wannan karan ma bata dace ba, za ta ɗana tarkonta sabo a gaba. Babban abin da yake damunta yanzu da ta ji Hauwa ta ce ɗan cikinta, to ya tabbata cikin ne da ita kenan. Tabbas idan ya tabbata ciki ne, to ko zamanta ya ƙare, wajibi ne ta salwantar da shi tun kamin Alhaji Adnan ya ankara. To ma ta yaya aka same sa bayan ita shaida ce ta haƙiƙance maniyyin mijin nasu baya harbawa yanda ya kamata, bayan haka kuma ƙwayoyin nasa tsirrai ta riga ta wofintar da su, ko sun samu nasarar shiga mahaifa ba za su iya fasa ƙwan mace ba bare har su haɗu su ba da ɗa. To ita ya aka yi ya wuce? Da wannan tarin tambayoyin suka isa gida, direba na yin fakin Hajiya Na'ilatu ta buɗe motar ta fito. Zuciyarta a jagule, jagulewar da bata san kowa ya fahimci hakan ba ta sa ta riga kowa fita. Barorin gidan suna ta zuba mata sannu, amma ko arzikin amsawa ba sa samu, sai dai ɗaga musu hannu da take yi. Da haka ta kai tsakiyar babban falon da zai sada kowacce da sashinta. Ta ja Tetris ganin Hajiya Salma ta miƙe da sauri tana ja baya gefe, kuma Hauwa ce tsaye riƙe da ƙarfen matattakalar da za ta shigar da kai sashinta. Ta ci uban riga da wando, ta haɗe gashin nata ta ɗaure, ta saki jelarsa baya. Ba Alhaji Adnan ba, hatta Hajiya Babba sai da ta sake kallonta kamar wata baƙuwar Balarabiya. Idanu Hajiya Na'ilatu ta sauke akan shafaffen cikin Hauwa da zaka rantse da Allah babu hanji a cikinsa. Ta limshe idanunta tana son aro juriya ta sa wa kanta, ta nufi Hauwa tana cewa, "Sannu ‘yar nan, Allah ya rufa miki asiri, bai ɗora miki wahala ba." Da sauri Hauwa ta ja baya saboda kula da ta yi Hajiya Na'ilatu na ƙoƙarin ɗora hannunta akan cikinta. Saurin fuskewa ta yi da cewa, "Shikenan, bari na shiga ciki, na lura baki saki jikinki da ni ba har yanzu." Binta Hauwa ta yi da kallo cikin tausayi, ita tausayi ma take bata. Ta rasa meye yake damun mutane cikin rayuwa da suke zaɓar cin amanar waɗanda suka yarda da su. Komai Ta a haka takan yi na masu cikakken tawali'u, amma cikin ta fal guba mai kisa. Babu abin da zuciyarta ke saƙa mata sai mugayen abubuwa, wanda a hankali wannan ɓoyayyen halin nata shine zai zama silar rusa rayuwarta. Da wannan tunanin ta juya ta shige ɗakinta ta rufe ƙofar tana kaiwa da komowa. "Alhaji Adnan mijina," ta faɗa tana neman guri ta zauna. Ta jima zaune kafin wani tunani ya faɗo mata. Ta miƙe ta fita ta nufi sashin Hajiya Babba ta tura ƙofar. Hajiya da ke zaune saman sallaya ta ɗago ta zuba mata idanu, ta nemi guri ta zauna tana wasa da yatsun ƙafarta. Shafa addu'a Hajiya ta ta dube ta ta ce, "Kulin majadan, ya aka yi ne?" Ɗagowa ta ta ce, "Ki yi haƙuri Hajiya, don Allah ki fahimce ni. Cikin magana ta, shin kin taɓa fuskantar wata rayuwa ake yi bai da gaskiya a gidan nan?" Da tsananin mamaki ta ɗago ta dube ta ta ce, "Ya aka kika fahimci hakan?" Sunkuyar da kanta ce tana jan gashin kafet ɗin ta ce, "Duk da kasancewa ta yarinya mai ƙarancin shekaru, Ubangiji ya azurta ni da baiwar lura da fahimtar yanayi. Daɗin daɗawa Hajiya, duk abin da yake saɓanin gaskiya bana haɗa hanya da shi. Haka nan nakan ji bana son sa, na tsane sa. Wallahi Allah ɗaya Hajiya, ban taɓa ƙin abin da yake daidai ba. Misali, sanda aka zaɓa min daɗin Kairiya matsayin miji ban so ba, hasali ma kowa ya san ina da zaɓi, amma shigowa ta rayuwarsa sai wasu ɓoyayyun abubuwa suka rinƙa bijiro min game da shi da na ji a raina tabbas Ubangiji ke son bawansa da rahama, shi yasa ya jefo ni cikin rayuwarsa. Hajiya, ba yin kaina ba ne, daga Allah ne. Mahaifina ya ce tun ina jaririya nake a haka. Ba shi yake bani kariya ba, Allah ne. Hajiya, na taso a hannun matan babana biyu, ɗaya tana so na, ɗaya kuma bata ƙaunata. Ni da ƴan uwana mahaifiyata ta rasu dalilin haihuwata. A gidanmu ne aka sa mun guba a kunu don na sha na mutu, amma cikin hikimar Allah sai aka canza kunun daga na zuwa na wanda ya zuba." Numfashi ta ja sannan ta ci gaba da cewa, "A ƙarancin shekaru nawa a lokacin idan na sha mutuwa zan yi da gaske, amma wacce ta zuba ɗin da ta sha kunun wahala kawai ta sha ta warke. Har yau ba a san dalilin wannan ciwo ba, amma ni na sani kuma ina kallonta da abin. Kuma har yanzu bata ƙyale ni ba, tana bibiyar rayuwata kuma tana burin raba ni da bangona, tana burin maye gurbina da wata cikin 'ya'yanta. Ba wai wannan ne damuwata ba, damuwata yanda abubuwa suke faruwa a rufe a cikin gidan nan. Hajiya, ya kamata ki yi wani abu, tabbas akwai abubuwa a binne cikin wannan rayuwar da son zuciya ta rufe ta." Jinjina kai ta yi tana tuntumin maganar ta Hauwa. Tabbas ita ma ta daɗe tana hasashen abin da Hauwa ta faɗa. To amma ta yaya za ta gasgata bayan koyaushe Adnan nuna mata yake babu mai gaskiyar ta, babu mai ƙaunarsa kamar ta? Zubawa Hauwa idanu ta yi ta ɗago kai suka haɗa idanu ta sunkuyar da kanta ta ce, "Ba wai so nake dole ki amince ba, kawai na sanar da ke ne saboda idan abubuwa suna faruwa saɓanin fahimtar ki, dan Allah ki yi haƙuri. Tabbas za mu sanya ƙafar wando da koma waye Hajiya. Na fito miki a mutum Hajiya Na'ilatu ita ne matsalar gidan nan, kuma ke ma kin sani." Murmushi Hajiya Babba ta ce, "Babu abin da kika yi ƙarya a ciki Hauwa. Duk abin da ya fi ƙarfinka ya fi ƙarfinka, sai dai addu'a ita ne kawai tsakanina da shi. Ke ma abar da ya kamata ki yi kenan." Da azama Hauwa ta kalli Hajiya ta ce, "Addu'a Hajiya, kin yadda mace ta fi ƙarfinki akan ɗanki?" Girgiza kai ta yi ta ce, "Ba za ki fahimta ba Hauwa, ke yarinya ce da Ubangiji ya dawo min da shi ma cikin rayuwata, ai sai na gode masa." Shiru Hauwa ta yi cikin yanayi na nazarin kalamin Hajiya. Ta yi magana ne da harshen su na manya wanda ya gagari Hauwa fahimta. Ta sake sunkuyar da kai ta ce, "Ya taɓa barranta kansa da rayuwarki ne?" Murmushi Hajiya Aliya ta yi ta ce, "Hauwa'u, me yasa kike son sanin komai ne?" Sunkuyar da kai ta yi ta yi dariyarta da take burge mai kallo ta ce, "Ina da tambaya ko Hajiya ta? Ki yi haƙuri, haka Allah ya yi ni da son sanin abin da ya shafe ni. Ni yarinya ce, duka matan gidanmu babu wacce bata haife ni ba, amma ƙaddara ta gifta rabo ya ratso da ni tsakiyarsu, muna amsa suna ɗaya. Wallahi Allah ɗaya Hajiya, ita Salma ba ta da matsala, Zulwaje haini ce, inda ta ga fawa nan take ye. Na san tana da kishi amma kuma tana da tsoro, da tsoronta za mu yi amfani wajen cimma burikan mu Hajiya." Dariya ta yi ta ce, "Na dai yi shiru kada na cika ki da shirme, amma ki sani duk abin da na furta yakan zama tabbatacce da ikon mai zartarwa, wato Allah Subhanahu wata'ala." Murda ƙofar da aka yi ne ya sa su ɗagowa ganin Adnan ne ya tsaya jikin ƙofar ya kwantar da kansa jikinta kamar wani marayan muzuru. Abin ya bawa Hauwa nishaɗi, ta miƙe ta nufe sa ta kamo hannunsa ta yi ƙasa ta ce, "Amincin Allah ya tabbata ga aminci na, ina fatan kana cikin kwanciyar hankali." Ya manta da Hajiya a gurin ya janyo ta ya haɗa ta da jikinsa yana wawurar bakinta. Ta yi saurin zamewa ya sake riƙo ta ya ce, "Baki jin tausayin mijinki? Yau kin ƙi bani lokaci, Hajiya ta ƙwace min ke Hauwa. Yau fa Saturday ne, akwai buƙatar kulawarki gare ni." Noƙe kafaɗa ta yi ta turo baki. Hajiya ta miƙe tana naɗa sallayarta tana cewa, "Gara ka tattare ta ku tafi, ta zo ta Tutsiye ni da tambayar ƙwaƙwaf. Shigewa ta ɗakin ta, hakan ya bashi damar ɗaga ta ya nufi bayan gidan, ya buɗe ƙofarsa ta sirri ya shigar da ita wani ɓangare da bata taɓa sanin akwai sa a gidan ba. Mamaki ne ya kusa sheƙe Hauwa, ta dire a jikinsa ta ce, "Kai." Rufe mata baki ya yi tare da kanne mata idanu, ya matsa jikinta ya ce, "Tunda baki ji, nan zaki zauna." Zaro ido ta yi, "Cap, a'a wallahi." Murmushi ya yi mata ya ce, "Shikenan, me kike so a kawo miki tunda kin shigo kenan?" Zama ta tana murguɗe murguɗenta, ya ce, "Magana fa nake yi miki." A zafafe ta ce, "Farfesun kan jaki." Da sauri ya kalle ta ya ce, "Kuma za ki ji daɗinsa sosai. Bari na sa a nemo kan jakin a yi miki." Hararsa ta yi ta miƙe ta nufi wata ƙofa ta buɗe, ta tsaya tana kallon haɗuwar ɗakin tana mamaki. Ta juyo ta ce, "Wai to nan part ɗin waye?" Bai kula ta ba, ya miƙe ya shiga ɗakin ya cire rigarsa, ya rage daga shi sai boxers, ya kalle ta ya ce, "Idan kin so kina iya shigowa ki kwanta." Ganin yadda ya ɓata rai ya sa ta shiga cikin natsuwarta, ta shiga ɗakin ta nufi bayi, yana tsaye yana kallon ta har ta buɗe ƙofar. A gajiye ta ce, "Allah na gaji da wannan abin da kake min, idan ka cika matsawa zan rinƙa kuka kullum, baka ji ba gurin yayi ta min zugi, kuma kai ka ce ba za ka daina ba sai ka yi abin da kake so." Numfashinta ne ya ɗauke, ta mutuwar tsaye lokacin da ta ganta. Masu sauraron mu, kada ku shagala, kuna tare da Autar YouTube channel, muna cikin littafin nan mai suna Matar Mataimakin Gwamna. Kuna jin yadda take kayawa tsakanin matar mataimakin gwamna da gidan da kuma Hajiya Babba. Ku biyo mu don jin yadda za ta kasance. Ku danna subscribe da alamar ƙararrawa don ci gaba da kasancewa tare da ni. Ina godiya sosai.